تحبون وما تنفقوا من شيء فإن الله به عليم. كل الطعام كان حلا لبني إسرائيل إلا ما حرم إسرائيل على نفسه من قبل أن تنزل التوراة. قل فأتوا بالتوراة فاتلوها إن كنتم صادقين. فمن افترى على الله الكذب من بعد ذلك فأولئك هم الظالمون. قل صدق الله فاتبعوا ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai, wanda ya haɗa mu cikin wannan masallaci mai albarka, masallacin Juma'a na wannan ƙungiya Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, na farko a wannan gari namu mai albarka na Azare. Mun haɗu domin ci gaba da karatun Alkur'ani mai girma a yau ranar Alhamis, wanda wannan rana ta dace da 9 ga watan 12 miladiya ta haihuwar Nabi Isa bin Maryam alaihi assalam, shekara ta 2021 kamar yadda ake ambatawa. Haka kuma yau din yayi daidai da nawa? Shida ne? 6 ga watan Jumada Al'ula, hijirar fiyayyen halitta daga birnin Makka zuwa birnin Madina shekara 1443. Allah ya haɗa mu, muna roƙo Allah subhanahu wata'ala ya ji kan mu'assasin wannan alkhairi a Sheikh Ismail Idris bin Zakariya, jagoran mu a yau a Sheikh Muhammad Sani Hajingir, da dukkan masu tallafawa malam a mataki na ƙasa, jihohi, ƙananan hukumi da rassa, musamman shugaban majalisar malamai na wannan jiha ta mai albarka a Sheikh Salihu Suleiman, Imamu na Ahlus Sunna na garin Ningi. Muna roƙon Allah ya ƙara wa malam taimako, kuma Allah ya masa jagora, Allah ya ƙara masa lafiya. Muna cikin wannan sura mai albarka, Suratu Ali Imrana. Yau za mu tashi faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun.
بسم الله الرحمن الرحيم. لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون وما تنفقوا من شيء فإن الله به عليم.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce lan tanalul birra. Kalmar albirra a wannan aya malama sun masa fassarori masu yawa, amma dukkansu sun tafi akan abin da Ubangiji subhanahu wa ta'ala yake nufi da albirra a nan shine aljanna. Aljannar da Allah subhanahu wa ta'ala ya halitta, ya tanade ta saboda mafi masoyansa wanda suka yi masa da'a. To sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ai ba za ku kai matsayi wanda za ku riski samuwar gidan aljanna ba hatta tunfiqu, har sai kun ciyar, mimma tuhibbuna, daga abin da kuke so. Ai hatta tunfiqu min afdali amwalikum, sai kun ciyar daga mafificiyar dukiyarku, abin da kuke so, ba wai abin da ya ishe ku ba, ba wai abin da babu abin da za ku yi da shi ba, a'a, Ba za ku kai matsayi na albirru ba, ku samu wannan girma na shiga aljanna a wurin Allah subhanahu wata'ala, hatta tunfiqu, har sai kun ciyar, mimma tuhibbun, daga abin da kuma kuna sansa. Ashe ciyarwa a musulunci mafi girma, mafi roman lada shine ku ciyar min afdali amwalikum, daga mafificiyar dukiyarku, dukiyar da kuma kuna so tana amfanar ku, sai ku ɗauka ku bayar da ita lillahi subhanahu wa ta'ala, don Allah mabuwayi maɗaukaki. Sabon manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kamar yadda muke ambatawa kullum, su ne madubi na wannan al'umma, su ne inda ake kwafowa rayuwa, su ne waɗanda ake kwaikwayarsu, domin su ne suka rayu da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, suka yi imani da shi kuma suka fahimci abin da ya karantar daga Alƙur'ani da kuma sunnarsa ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam. Abu Talha sahabi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, kamar da aka rawaito daga Anas dan Malik. Ita shi wannan sahabi ya kasance dukkan Ansar, kusan Ansar mutanen Madina gaba ɗaya, shi wannan sahabi ya kasance ya fi kowa dukiya a cikin Ansar. Anas dan Malik ya ce yayin da Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, shi wannan sahabi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana da wata gona ana kiranta Bairha'u. Ita wannan gona suna fuskantar juna da masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar ka ce masallacin manzon Allah yana nan, to ita kuma tana can. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yakan shiga cikin wannan gona ya sha daga ruwan gonar, domin tana da wani ruwa da yake gindin dibinai, ruwan yana da sanyi, yana da daɗi. Manzo Allah mai tsira da amincin Allah yakan shiga wannan gonar ya ci min thimariha, daga 'ya'yan itacen dibinan da yake gonar, kuma wa yashrabu min ma'iha, annabi kuma ya sha daga ruwan ita wannan gonar. Wannan gona ta kasance ita ce ahabbul amwal, mafificiyar soyuwar dukiya a gurin mai ita. Yayin da wannan aya ta sauka, saboda su manzo Allah sallallahu alaihi wasallam su suna jin aya to take suke misaltuwa wurin yin aiki da ita. Sai zo samu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ce ya Rasulullah, ni dai ma'abocin dukiya ne, kuma ya kasance a cikin dukiya ta ya Rasulullah babu wata dukiya da tafi soyuwa a raina, tafi soyuwa a gurina kamar wannan gona ta wata Bairha'u. Ya ce kuma naji Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da wata aya a gare ka, lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Sai to ya Rasulullahi, na ciyar da ita, na bayar da ita fi sabilillahi. Ka sanya ta a duk inda Ubangijinka ya umarce ka, inda Ubangijinka ya nuna maka. Annabi sallallahu alaihi wasallam, annabi ya ce kai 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 kai, kamar ka ce kai kai kai. Sai annabi ya ce wannan dukiya ta yi riba, wannan dukiya ta yi riba. Sai annabi ya ce Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna mun na sanya ta ga 'yan uwanka, danginka. Sai ce ya Rasulullahi fada'aha, ka sanya ta duk inda Allah ya nuna ma, ka sanya ta. Sai annabi ya zo ya samu gonar, fa qassamaha, sai annabi ya raba ta tsakanin 'yan uwan shi wannan sahabi da kuma 'ya'yan baffansa. Sai annabi ya raba musu ita. Wannan ita ce mafificiyar dukiya a wurinsa, sai ya ɗauke ta ya bayar da ita lillahi azza wa jalla. Wannan zancen da ake mana sama da shekara 1400 da wani abu ya tafi, amma yau gashi muna hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 1443. In an zo karanta ayar a ko'ina cikin duniya akan karanta misalinsa. Ya tafi, amma ambatansa yana me? Yana nan. Umar ɗan Khaɗɗabi Shi ma yayin da ya ji wannan aya, sai ya zo samu Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce, ya Rasulallah, cikin dukiya da nake da ita gaba ɗaya, babu dukiyar da take da mutunci, take da kima, take da daraja, kuma take da soyuwa a wurina, ya manzan Allah, kamar rabona da aka bani na yaƙin Kaibara. Shawarce ni ya manzan Allah, a ina zan sata? Duk abin da wannan yake nuna mana, su suna ƙoƙarin misaltuwa da abin da aka saukar manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To wayannan mutanen suna da daraja, suna da girma, shi yasa babu wani wanda zai kai su daraja ko kima a wurin Allah subhanahu wataala. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da ɗayan ku zai siyar da dutsen Uhudu zahaban. Duk wanda ya je Saudi Arabia ai ya ga dutsen Uhud a Madina, dutse ne wanda yana da tsawo kuma yana da tudu. Sai Annabi ya ce da ɗayan ku zai ɗauki zinare ya kai dutsen Uhudu girma ya ciyar da shi fi sabilillahi, ba zai kai mudu ɗaya ko tafin hannu na alkama da sahabinsa ya bayar ba. Ba zai kai shi lada a wurin Allah subhanahu wa ta'ala ba, saboda su sun yi aikin lokacin da aikin yake da tsananin wahala, ake da tsananin buƙatar aikin. Da haka Allah subhanahu wata'ala ce lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Ashe kenan ana nuna mana in zaka ba da riga, in kana son ka kai matsayi cikakke, to ba da wacce kai ma kana santa. Kar ka duba ka duba sai ka ga wanda ta fasu ta nan, sai ka ga wanda nan ɗinta ya fara lalacewa, sai ka ga wanda ba ta da wando, sai ka tattara sai ka ce za ka bayar da su. Ba a ce wannan bayarwar da kai babu lada ba, yana da lada a wurin Allah. Shi yasa Allah ya ce wa ma tunfiqu min shay'in, duk abin da kuka ciyar na wani abu, ai duk abin da kuka ba da shi fi sabilillahi, to Allah zai kiyaye shi, zai tsare shi a gare ku. Fa inna Allaha bihi alim, Allah masani ne da shi. Amma me ayar take karantar da mu? Wanda yake son ya samu cikakken matsayi na albirru, ya samu shiga aljanna a wurin Allah subhanahu wata'ala, in zai ciyar, ya ciyar daga abin da shi ma yana son sa. Ya fi girman lada, ya fi girman karbuwa a wurin Allah subhanahu wata'ala. To amma dubi ɗabi'ar mu, dubi halin mu. Ko taimako a masallaci aka ce a taimaka fi sabilillahi, za a sai mai a janareto. In mutum yana da yobe yobe guda uku kuma yobe ɗaya zai bayar, to mara cikin kyan cikinsu zai bayar. Wani kuɗin in ka dubi akwatin sadaka fi sabilillahi na masallaci, sai ka ga in ba dan gidan mai dama can ake kaiwa dukkan wani kuɗi mara kyau ba, da ba zai karɓu ba. Wani kuɗin an ba da shi, ko neman taimakon ba na mai ba ne, dole sai dai a mai da shi gurbin mai, saboda watakila za ka ga shi ma mai wannan yoban ya gaba ɗebe tsammani ne daga ita. To yanzu wacce zai ba wa Allah? Ita zai ba wa Allah subhanahu wa ta'ala. In almajiri ne ya shiga gida a taimaka mar da abin da zai ci, to sai an dubi wanne yara suka ci, an sa mar hannu, wanda mutanen gidan babu yadda za su yi, tukunna sai a ɗauka sai a bashi. Wani ma ce masa za a yi gashara ka zubar a baka abinci, kaga wannan ba bayi sadaka ba. Yanzu abin da aka biya shi shine ladan aikinsa. Shi ko shaidan dama Allah subhanahu wataala gaya mana ash-shaytanu ya'idukumul faqara wa ya'murukum bil fahsha'i. Shi yasa zaka ga taimako na addini wanda za a samu kusanta zuwa ga mahalicci iya da tsananin wahala a wurin mutane. Me yasa? Yana daga cikin abubuwan da suke kai dan adam aljanna da wuri. Shi yasa Allah ce lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. To amma ba an gaya ma Sauran taimako da kake yi wanda ba wannan ɗin ba, ba shi da lada ba, yana da lada a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Gwargwadon ƙarfin niyyarka, gwargwadon girman abin a wurinka, gwargwadon kuma irin ladanka a wurin wa? A wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Kenan ana nuna mana in za mu ciyar, mu ciyar daga abin da mu ma muna so. Mu ciyar daga abin da mu ma muna so. Wallahi akwai abin mamaki, kaga mutane su taru a masallaci, sai a ce a taimaka fi sabilillahi don saya wa injin da ake sallah mai. Amma sai kaga wai waɗannan mutanen ba za su iya tara abin da zai yi wa injin hidima zuwa wani neman ba. Kuma dukkansu kowa yana da kuɗi a aljihunsa, a jikinsa. Me ya jawo? A shaitan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce babu wani daga cikinku illa malu warafatihi ahabbu ilaihi min malihi. Annabi ya ce babu wani daga cikinku face dukiyar magadansa ta fi soyuwa a wurinsa fiye da dukiyarsa. Sabai suka ce wa kaifa zalika ya rasulullah, ta yaya haka ya manzan Allah? Sai annabi ya ce maluka ma qaddamta, duk kan ba shine abin da ka gabatar ba, ka ci, ka sha, ka yi sutura, ka taimaki addini, ka taimaki yan uwa, shine naka. Wa malu warathatika ma tarakta, amma dukiyar magada shine abin da ka bari a bayan bayanka. Kwanan nan wani yake gaya mana a majalisa, wani mutum ya rasu, an zo an raba gadansa. Mai hankali daga cikin 'ya'yan sai ya ce to mu taimaka kowa ya kawo kaza kaza, mu ba da 150 50 a cikin kowa abin da ya gada ya kawo 150,000. Ya ce za mu yi wani guri na ɗiban ruwa, a tona bohol, a sa manyan tankuna, a sa kayukan famfuna, mu rinka kaiwa babanmu sadakatu jariya. A ciki aka samu wanda ya ce shi bai yadda ba. Samu ya ce shi ba zai yadda ba, ya za a ɗauka masa har 150? Bai sanya aka neme ta ba, sanya aka tara ta ba. Amma wanda ya tafi ya barta, ta yiwu ya girman wannan aikin bai irinsa ba. Shi yasa 'ya'yan suka ga bari amar irinsa. Da haka lalle infaqi, ciyar da dukiya fi sabilillahi, yana da girman lada a wurin Allah subhanahu wata'ala. Sai Allah ya ce mai:
كل الطعام كان حلا لبني إسرائيل إلا ما حرم إسرائيل على نفسه من قبل أن تنزل التوراة. قل فأتوا بالتوراة فاتلوها إن كنتم صادقين.
Malama mufassiruna suka ce wannan ayar tana da munasaba da ita waccan lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Domin Annabi Yaqub marida maridan shadidan, Annabi Yaqub yayi wata jinya, jinya mai tsanani, sai bakance zuwa ga Allah subhanahu wataala cewar idan Allah maɗaukakin sarki ya bashi sauƙi, to shi kuma zai hannu daga cin abin da Allah ya halatta masa, mafi girman abin da ya fi so a cikin abinci, to zai haramta wa kansa. Sai Allah subhanahu wata'ala ya ba shi lafiya, sai ya zamanto ahabbu ta'am, abin da Annabi Yaqubu shine Isra'il ya fi so a rayuwarsa shine naman raƙumi da kuma nonon raƙumi. Shikenan sai ya haramta wa kansa waɗannan. Daga ciki akwai misalin munasabar lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Ibn Kasir ya ce dubi ayar da take sama, amma idan ka duba kullu ta'ami kana halal li bani Isra'ila, shi ma yanzu Annabi Yaqub ya haramta wa kansa ne mafi girman abin da yake so na abinci, amma ya haramta dan me? Dan Allah subhanahu wataala, dan yi wa Allah da'a, dan yi wa Allah biyayya. Shine Allah subhanahu wataala ce kullu ta'ami kana halal li bani Isra'ila, ai dukkan nau'o'in abinci ya kasance halal ne ga su bani Isra'ila. In an ce bani Isra'ila, su ne 'ya'yan Yaqub bin Ishaqa bin Ibrahima, wayannan su ake kira bani Isra'il.
To dukkan abinci, nau'uka na abinci ya kasance halal ne a gare su, illa ma harrama Isra'ilu ala nafsihi, sai abin da shi Annabi Yaqub ya haramta wa kansa, shine nonon raƙumi da kuma naman na raƙumi. Sannan sai kuma aka biyo baya, a baya aka haramta musu wasu abubuwa min bagayhim, saboda zaluncinsu. Sai Allah subhanahu wata'ala ce min qabli an tunazzala taura, ai ma'ana ya kasance halal ne a gare su tun ma kafin a saukar da attaura ga Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Wa'annan nau'o'in abinci halal ne a gare su, illa ma harrama Isra'ilu ala nafsi. Wasu maluma suka ce a'a, siyakin ayar ya zo ne, Allah subhanahu wata'ala ya haramtawa Yahudawa wani nau'o'i na abinci kamar yadda yake cikin Suratul An'ami ko Suratul Ma'ida. Fa bi zulmin min alkitabi ko haramna alaihim tayyibatin uhillat lahum. To wasu abubuwa wanda da an halatta a gare su sai aka haramta a gare su, amma me bi bagihim. Alhali waɗannan abubuwa da aka haramta ba su da alaƙa da abun da Isra'ilu ya haramta wa kansa. Muna gane ayar? In ka duba, maluma sun mata fassarori da dama kala-kala akan kullu ta'ami kana hilla illa li bani Isra'ila illa ma harrama Isra'ilu ala nafsihi min qabl an tunazzala taura. Sai dai abin da Isra'ilu, shine Annabi Yaquba, ya haramta wa kansa tun kafin a saukar da at-taura. Ai ya kasance halal ne a gare su tun ma kafin saukar at-taura. Sai Annabi Yaquba sai ya zo ya haramta wa kansa. Amma wa'annan abubuwa da aka zo aka haramta musu daga baya, su kuma an haramta musu ne saboda zulmihim da wuce gona da iyakarsu. Domin su Yahudawa a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suna jingina wa'annan abubuwan da aka haramta a gare su, ba wancan abin da Isra'ilu ya haramta wa kansu ba, suna jingina ai abin da yasa su ba sa cin kaza, ba sa amfani da kaza, saboda ai an haramta wa Isra'ilu ne. Ma'ana Isra'ilu ya haramta wa kansa, su ma shi yasa suka haramta wa kansu. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce musu a'a, abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya haramta ko kuma abin da Isra'ilu ya haramta wa kansa, an haramta ne min qabl an tunazzala taurata, tun kafin a saukar da at-taura. Annabi Musa alaihi salatu wassalam aka wancan abun Isra'ilu ya haramta wa kansa. Ku kuma wa'annan abubuwa an haramta muku su ne saboda zaluncin ku a cikin at-taura. Amma idan kuna musu, sai Allah ya ce ka ce da su qul fa'atu bit taurati, ku zo da attaurar, fatluha, ku karanta ta, in kuntum sadiqina, in kun kasance masu gaskiya cewar waɗannan abubuwa an haramta muku su ne kamar tun kafin zuwan ita attaura, to ku zo da attaurar ku karanta ta. Abdullahi dan Abbas an rawaito daga gare shi cewar kana nafaran min al-yahudi, wasu jama'a daga cikin Yahudawa sun zo sun samu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai suka ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam, mun zo maka ne akan wasu abubuwa guda huɗu wanda ba wanda zai ansa su ya san su illa nabiyan. Inda kai annabi ne, Allah ne ya aiko ka, to za mu tambaye ka waɗannan abubuwa ka amsa mana. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da su, to ina haɗa ku da Ubangijin da ya saukar da attaura a Musa, idan kuka tambaye ni na amsa muku kuma na amsa muku daidai, za ku bi ni kuma za ku gaskata ni? Kalu na'am, suka ce eh, in dai muka tambaye ka kuma abin da muka tambaye ka shi ka amsa mana, to za mu bi ka kuma za mu gaskata ka. Sai suka tambaye shi, wani abu ne Isra'ilu ya haramta wa kansa? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce musu naman raƙumi da nonansa. Kalu na'am, suka ce haka ne. Sai suka sake tambayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, me yake jawo idan mace ta yi ciki, me yake jawo ɗa ya zama namiji ko ɗa ya zama ko abin ya zama mace, ko kuma ai kama da uwa ko ai kama da uba?
Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce musu, ma'ur rajuli, shi dai maniyin namiji fari ne, ghalizun, mai kauri. Shi kuma maniyin mace asfar, rawaya ne, raqiqun, ko marar kauri. Sai Annabi ya ce musu, wannan maniyin yayin da aka samu saduwa tsakanin namiji da mace, idan maniyin namiji a'ala shine yafi yawa cikin wannan abin da zai shiga mahaifa, to dan sai ya zama namiji. Idan kuma abin da ya fi yawa na mace ne, to ɗan abin da za a haifa sai ta zama mace kuma bi izinin lahi, da izinin Allah. Sai suka ce masa na'am, haka ne. Suka sake tambayan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam tambaya ta uku. Annabi ya sake amsa musu, suka ce na'am, haka ne. Sai suka sake tambayan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ta huɗu, Annabi ya amsa musu. To amma tunda sun gane yanzu annabin Allah ne, kuma akwai hasada tare da su ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, domin a tambaya ta huɗu sun tambaye shi ne, kowane annabi yana da majibinci, waye majibincinka? Sai ce musu ba ni ba, duk wani annabi da Allah subhanahu wata'ala ya aiko shi bayan ƙasa, majibincinsa mai zuwa gare shi, mai saukar da umarnin Allah zuwa gare shi, Jibrilu ne. Suka ce a'a, Jibrilu aduwana, law qulta Mika'ilu, da ka ce Mika'ilu ne, lattaba'naka, da mun bi ka, amma Jibrilu makiyinmu ne, shi yake saukar da azaba, shi yake da kaza, shi yake kaza, shi yake itla'in sirrinmu zuwa gare ka. Fa abau, sai suka ki kenan an yu'minu bihi, su imani da shi. Da haka Allah subhanahu wata'ala ya ce wannan yana nuna mana kenan cikin abin da suka tambaye shi akwai gaskiyar, akwai gaskata cewar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam manzan Allah ne, Allah ne ya aiko shi, dan saƙon Allah ne. Domin waɗannan abubuwa da suka tambaye shi bai sami ilimin su ba sai daga wa? Sai daga Allah subhanahu wataala. Shi yasa sai Allah ya ce musu to faman iftara ala Allahi al-kadhiba, duk wanda ya kirkiri ƙarya jingina ta ga Allah, min ba'di zalika, bayan wannan hujjoji da aka tsayar zuwa gare ku da kuma bayyanannun hujjoji da suka bayyana a bisa gaskiyar wannan annabi da aka aiko zuwa gare ku, fa ulaika humuz zalimuna, wa'annan su ne azzalimai. Sai Allah ya ce mai:
قل صدق الله فاتبعوا ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين.
Qul, sai Allah ya ce musu ka ce sadaqallah, Allah ya yi gaskiya cikin duk abin da Ubangiji ya baka labari. Ma'ana cikin duk abin da Ubangijinka ya sanar da kai, ya yi wahayinsa zuwa gare ka, ya baka labari na al'ummomin da suka gabata, to Allah ya yi gaskiya. Abin da aka gaya ma nan shine tsananin gaskiya, shine tsagwaron gaskiya. Da haka ku inda gaske kuke yi, ku masu imani ne, fattabi'u, to ku bi millata Ibrahima, ku bi hanyar Annabi Ibrahima, ku bar Yahudanci, ku bi hanyar millata Ibrahima, shine addinin Musulunci. Domin Annabi Ibrahima shi ma akan wannan addinin Musulunci ya rayu. Hazahima hasalima huwa sammakumul muslimina min qablu, shine ya ambace ku da sunan musulmai. Wa ma kana min hanifan, ko mai karkata ga dukkan barin addinai sai addinin Musulunci. Wa ma kana min mushrikin, bai kasance daga cikin mushrikai ba. Kaga kenan su waɗannan Yahudawa sun gaskata, ma'ana sun san wannan manzo ya zo da abin da yake gaskiya ne a cikin littafinsu. Sun ga hujjoji, sun ga dalilai, sun ga komai ya bayyana a gare shi, shi gaskiya ne. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana sai Annabi ya tambayi sahabbansa, ya ce musu: ayyul imani a ajaba ilaikum, wani imani ne ya fi zama abun mamaki a wurinku? Ƙalu, sai suka ce imanul mala'ikati, imanin mala'iku. Sai Annabi ya ce a su mala'iku ta yaya ba za su yi imani ba, alhali wahayi da sauran ayoyin Allah suna tsakaninsu? Sai suka ce to fa nahanu, imaninmu mu da aka aiko ka, babu wani littafi a gurinmu wanda ya gabace mu, wanda ya mana albishir da zuwanka, wanda ya nuna mana kamanninka ko siffofinka, amma muka yi imani da kai, muka yadda da kai. Sai Annabi ya ce musu a'a, Kaifa la tu'minu bi, ta yaya ku din ba za ku imani da ni ba? Wa ana baina udhhirikum, alhali ina tsakaninku, kuna ganin wahayi yana sauka, hujjoji, mu'jizozi suna bayyana a tsakaninku. Sai suka ce, to ya Rasulullahi, ayyul imani a'jab? To wani imani nake na yafi zama abin mamaki? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, qaumun, waɗansu mutane ne da za su zo a bayana, su abin da za su samu suhufan, takardu ne kawai, ba su saman ba, ba su same ku ba. Abin da za su samu a bayana takardu na Alkur'ani da takardu watakila na rubutan hadisai na da aka yi, sai su yi imani da ni. Ɗayansu yana burin ya rasa ransa, ya rasa dukiyarsa, ya rasa 'ya'yansa, saboda ni, saboda abin da na zo da shi. Sai Annabi ya ce wannan imanin shine imani mafi abun mamaki. Su waye mutanen? Mu ne kenan, mu ne kenan. Mun zo mu da waɗanda suka rigaye mu, littattafai, littafi muka samu na Alkur'ani, aka karanta mana abin da ke cikinsa, muka yi imani. Hadisai muka samu na Annabi sallallahu alaihi wasallam, aka karanta mana abin da ke cikinsu, muka yi imani. Tarihi muka samu na abubuwan da ya faru Annabi yana raye, na mu'ujizozi da yaƙe-yaƙe da abubuwa da suka faru tsakaninsa da sahabbansa, na nuna cewar shi manzo ne, ɗan saƙo ne daga wurin Allah. Sai muka karanta ko aka karanta mana, sai muka imani, muka miƙa wuya. Wannan imanin shine imani mafi abin mamaki. Allah, mun gode maka da Allah ka yi mu cikin wannan zamani, cikin wannan lokaci, kuma cikin mutanen da suka yi imani, suka yi da manzanka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah ya ce mai:
إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين.
Fihi.
فيه آيات بينات مقام إبراهيم ومن دخله كان آمنا ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا.
Sai Allah ya ce
ومن كفر فإن الله غني عن العالمين.
Sai Allah ya ce inna awwala baitin, lalle ɗaki na farko, wudi'a lin-nasi, da aka ajiye shi don mutane don su bauta. Kafin Ka'aba akwai ɗakuna. Da haka kenan ba ana nufin ɗaki ordinary ɗaki ba, a'a, ɗaki na farko da Allah ya ajiye shi a bayan ƙasa don mutane su yi bauta, to ita ce Ka'aba. Shi yasa Allah ce inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lallazi bi Bakkata, shine wannan ɗaki da yake garin Makka. Fihi ayatun, cikinsa akwai ayoyi, bayyinatun, bayyanannu, waɗanda suke nuna me girman Allah subhanahu wata'ala, kuma suke nuna me ɗakin da Allah ne subhanahu wata'ala. Ana ɗawafi a gurin, ana abubuwa a gurin, ana abubuwa a gurin. Sai Allah kuma daga cikin ayoyin da suke gurin, sai Allah ya ce maqamu Ibrahima, akwai matsayar Annabi Ibrahim, inda Annabi Ibrahim ya tsaya yayin da yake ginin me, yake ginin ɗakin Ka'aba. Annabi Ibrahim yana jingina da shi wannan guri, yana karɓan tubali a gini daga ɗansa Ismail, kamar yadda muka karanta a baya cikin Suratul Baqara. Kenan maqama Ibrahim, in ka duba tarihi, a jikin ɗakin Allah take har manzon Allah ya bar duniya, har Abubakar ya bar duniya. Maqama Ibrahim, Umar ɗan Khaddabi shine ya ciro ta daga inda take, ya take dawo da ita. Saboda me? Saboda ya zama a samu ma'ana yalwatuwa na yin ɗawafi. Da kuma Allah subhanahu wata'ala ya ce in an ƙare ɗawafi a je jikin makama Ibrahima a yi salloli na rakoyi guda biyu wanda suna daga cikin sunnonin ɗawafi. Sai Umar ɗan Khaddabi ya ga hakan zai fi zama yalwa, zai fi zama kuma wato yalwa dai ga mutane, saboda yadda musulunci yake karuwa, yadda mutane suke karuwa. Umar ɗan Khaddabi shi ya ciro shi daga inda yake ya dawo da shi wannan guri. Da haka sai ya zamanto a gurin makama Ibrahim, daga cikin ayoyi kuma akwai kuma alamar digadigai Na shi Annabi Ibrahim lokacin da yake tsaye a gurin, yake kuma me suke gina wannan ɗaki tare da shi da ɗansa Annabi Ismail. Don ta yiwu wani yanzu ya ga an ce Annabi Ibrahim yana tsayuwa ne a jikin wannan guri yana ginin ɗakin, kuma kaga to daga can ta yaya yake miƙa hannunsa akan, ta yaya yake miƙa hannunsa akan ɗakin yake gini? To asalin Maƙama Ibrahim ɗin a jikin ɗakin take. Umar ɗan Khaɗɗabi shine ya ciro ta zuwa gunda take a yau. Mun san su kuma wa'annan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yarda da su, ya yarda da abin da za su aikata bayansa. Ya yarda su wa'annan ba za su aikata sharri bayansa ba. Yardaddun mutane ne. Shi yasa Ubangiji da zai tsare addinin sai ya iyo su. Su ne suka biyo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Su ku abin da ya faɗa ma ba sa canja shi barantana aikinsa. Abin da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ma ba sa canja shi barantana aikinsa. Inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lalladhi bi Bakkata mubarakan. Sai Allah ce shi kuma wannan ɗaki yana da yawan albarka. Ibn al-Qayyim al-Jawzi a cikin Zadul Ma'ad ya faɗi yadda ɗakin yake da zukatan musulmai. Ba wata buƙa, wani guri a duniya kaf da musulmi yake son ya je gurin irin wannan ɗakin. In dai mutum musulmi ne, duk da muke cikin masallacin nan yanzu, waɗanda duk Allah subhanahu wata'ala bai ba su damar zuwa ɗakin nan ba, to ɗakin yana ransu. Sai Ibn al-Qayyim al-Jawzi a cikin Zadul Ma'ad sai ya ce kuma babu gurin da wanda ya je shi yake son komawarsa kuma duk irin wannan gurin. Wanda bai je ba yana kwaɗayi da fatan da san ya halarci ɗakin, wanda ya je kuma ya fi shi kwaɗayin ya koma. Haka ɗakin yake. Allah ya sa zukata sun fuskanci zuwa gare shi kuma suna son me zuwa gare shi. Da haka Allah subhanahu wata'ala ce shi ɗakin yana da albarka wa hudan kuma shiriya ne lil alamin ga tarikai. Sai Allah ce fihi ayatun bayyinatun, ko cikinsa akwai ayoyi bayyananu maqama Ibrahim. Sai Allah ce wa man dakhalahu, duk wanda ya shiga ɗakin ko ya shiga garin, kana amina, ya kasance amintacce. Ko a zamanin jahiliya gurin yana da aminci. Kakan samu mutum ya kashe ma ɗan uwa a tun a zamanin jahiliya, sai ka samu labarinsa sai ka biyo shi da niyyar za ka zo ka fanshi ɗan uwan, za ka ɗauki fansar ɗan uwanka. Amma idan ka samu ya shigo, ya riga ya shigo Makka tun a zamanin jahiliya fa, to sai mutum ya haƙura, ba zai taɓa shi ba. Ko dai ya jira sai ya fito su haɗu, ko kuma ya jira sai Allah ya haɗa su a wani guri. Tun a zamanin mai jahiliya. Ashe in yau sai Yahudu da Nasara sai suka zo suka ce ma ai ga wata barazana, ga wata kaza, ga wata kaza, ga wata kaza, ga wata kaza, wannan gurin amintaccen guri ne. Duk wanda ya shiga gurin yana cikin aminci. Duk wanda ya je aikin hajji daga cikin al'ummar mun nan, gashi nan gurin da yawa sun je, zaka ga in ka je gurin kana cikin aminci, kana cikin nutsuwa ƙwarai da gaske. Zaka ji ka a sake, a nitse, hankalinka a kwance. Allah subhanahu wata'ala cewa wa man yuridu fihi bi ilhadin bi zulmin nudhiquhu min azabin alim. Shi wannan gurin wanda ya nufi gurin fa, ba wanda ya aikata ba, wanda ya nufi gurin da wani ƙetare iyaka ko wani zalunci, sallace nudhiquhu min azabin alim, sai mun ɗanɗana masa azaba mai tsanani, mai raɗaɗi, ba wai fa a can ba, tun a nan. Sai Allah subhanahu wata'ala nuna masa gazawarsa. To shikenan mu a wurin mu musulmai wannan guri amintaccen guri ne, guri ne da yake da me, guri ne da yake da aminci ƙwarai da gaske. To tunda yana da aminci, to mu yarda da kariyar da Allah subhanahu wata'ala ya yi wa gurin, da nutsuwar da Allah subhanahu wata'ala ya ce gurin yana da shi, sai mu yi watsi da propaganda ta Yahudu da Nasara. Allah ce wa man dakhalahu kana amina. Sala ce walillahi ala nasi. Allah subhanahu wata'ala ce walillahi ala nasi, kuma Allah subhanahu wata'ala ya wajabta akan mutane hajjul baiti, ziyartar ɗakinsa.
Man istata ilaihi sabila, duk wanda ya samu iko zuwa gare shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya ayyuhan nas, ya ku mutane, inna Allaha qad farada alaikum alhajja, lalle Allah ya faralta muku aikin hajji, fa hajju, da haka ku yi aikin hajji. A wani hadisi ma manzo Allah ya ce, man malaka zadan wa rahilatan tablughuhu ila baitillahi alharam, wanda yake da guziri da abin hawa wanda zai isar da shi zuwa ɗakin Allah mai alfarma, shi bai tagayyara ba, gidansa da ya bari ba su tagayyara ba, sai ya ƙi, fama alaihi illa an yamutu yahudiyan aw nasraniya. Da haka babu abin da ke kansa, babu abin da ya rage mar, sai dai ya jira ya mutu ba yahude ko ya mutu ba nasare, amma dai ba zai mutu ala fitratul islam ba, saboda ƙinsa da mai da zuwa aikin hajji. Shi yasa zaka duba ka gani, babu wani abin da kuɗinsa yake ƙaruwa amma mutane ba sa ganin tsadarsa kamar aikin hajji. Kaga yanzu aikin hajjin nan ana batun miliyan 1.5 da wani abu ne, miliyan 1.5 da wani abu. Ka duba baran can ba a je ba, shekarar nan ba a je ba, ko da ka ce bara ba a je ba, bana ba a je ba. Ka dubi yadda zuciyar ɗan adam take da kuɗi. Amma ina gaya ma, ko mu a nan ƙaramar hukumar Katagum akwai ya kai mutum 70 da wani abu ko da tara da sun biya kuɗinsu bara ba a je ba, ba su karɓi kuɗin ba, suka jira zuwa bana. Banan ganin cewar na bara ba su je ba, 70 da wani abu wanda sun bar kuɗinsu, bai hana wasu kuma du bana su biya ba, sai da wajen mutum 133 kuma du suka biya bana sabi. Aka koma gaba ɗaya kenan kusan mutum 200 da wani abu, su ma ba su je ba. To duk da haka mutanen da na baran da na banan mafiya yawa kuɗinsu yana nan, suna jiran su ga mai Allah zai yi baɗi, saboda alfarmar mai ɗakin da girman mai abin a wurin musulmi. Kana ganin yanzu akwai wanda haka kawai zai bar miliyan ɗayansa da 500,000 a wani guri? Wataƙila shi ɗan kasuwa ne ma, mafiya yawansu akwai wanda 'yan kasuwa ne, akwai wanda da yawa na san su masu juya kuɗi ne. Ɗan kasuwa ya bar kuɗi, ɗan kasuwa fa yana ganin ya sai kwanon shinkafa 10 ya kai gidansa akwai matsala, gware sai kwanon yau, sauran kuɗin kwano taran a juya su. Amma sai ya yarda ya bar kuɗinsa miliyan 1.5 a hannun gwamnati, yana jiran baɗi mai Allah subhanahu wa ta'ala zai. To sai aka ce kai kuma ga ka musulmi, amma kana ganin abin ya ma tsada, kana ganin ba za ka iya zuwa ba, ka mallaki guzuri, ka mallaki komai. Kuma wallahi mutane su ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Kar ka ɗauka wayo ko dabara mutane ba su iya gane ka ba. In Allah ya san kana da shi, shi ya sani. Da haka lallai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce dukkan wanda ya ki zuwa alhali yana da shi, to ba zai mutu ba sai dai mutu ba yahude ko ba nasare. Shi yasa Allah ya ce wa man kafara, ai wanda ya kafirce ya ki zuwa alhali yana da damar da zai je, fa inna Allah, to lalle Allah ghaniyun, Allah mawadaci ne. Zuwan naka ba zai amfanar da Allah komai ba. In ka ki zuwa ma kuma ba zai cutar da Allah komai ba. In ka je din, ka je ne dan me? Dan kanka. Nabi sallallahu alaihi wasallam ya ce as-salatu fi masjidi hadha, sallah a masallaci na wannan, tabdalu alfi salatin fi ma siwahu, tafi sallah 1000 a gurin da ba masallaci na ba. Sai Annabi ya ce illal masjidil haram, sai dai masallaci mai alfarma, sai dai masallaci mai alfarma da ke garin Makka. Shi kuma ya ninka masallacin manzon Allah sau 100. In kai azhar a nan masallacin, to sai ka yi 1000 ta kai ta masallacin manzon Allah. In kai azhar a nan guda ɗaya, sai ka yi 100,000 ta kai ta harami, ta Ka'aba. Wanda ya azhar ɗaya a can, to yana daidai da azhar ɗinka ƙwaya 100,000. Jama'a, wannan ladan ƙaramin lada ne? To sai kuma maluma suka ce ma a wurin bako wanda ba ɗan Makka ba, ɗawafi kuma har ya fi sallar lada. To ya ladan ɗawafi yake? Kai quantifying ka gani. Idan wanda ya yi sallah guda ɗaya, misali kamar azahar, tana daidai da ta nan 100,000, Sai kuma aka ce ɗawafin ya fi sallar nafila a ciki lada. Kai baƙo ka yawaita ɗawafi ya fi ka yawaita sallar nafila. To yaya ladan ɗawafin yake a wurin Allah subhanahu wata'ala? Sannan da Allah ce fihi ayatun, ga su bi'ir Zamzam tana ciki. Ruwa ne wanda tun aru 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 yana nan, bai taba kafewa ba, bai taba karewa ba. Ka duba kullum miliyoyin bayin Allah da suke amfani da ruwan, a ɗiba a tafi da shi ƙasashe, amma bai taba karewa ba. Kuma daga cikin wani iko da za ga na Ubangiji da ya nuna wa bayinsa, ƙasar ta yi ƙoƙarin yadda za ta yi faifin ɗinsa ya tafi Madina, ya ƙi zuwa. Duk wanda ya je aikin zai ga sai dai tankoki suna tafiya da shi Madina. Ko masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ke Madina, za ka ga ma'aika gurin da mata suke zama, inda mata suke zama, za ga ma'aikatar abin, inda ake wanke kulolin, inda tankuna suke kawo ruwan ake zuba shi, inda ake yin ice block ɗinsa, ai kankararsa wanda ake bi cikin masallaci ana, domin ita kanta ice block ɗin ta ruwan Zamzam ɗin ne ake sanya ta a cikin ruwan Zamzam ɗin a cikin masallaci saboda ruwan ya sanyi. To waɗannan fa ba za ka gansu ba, duk suna can. Ashe kenan alkhairi da albarkar da take ciki. Kuma sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya hajjin mabarur laysa lahu jaza'un illa aljanna. Inda kai hajjin mabarur, to baka da wani sakamako sai aljanna. In ka je kana dawafin nan, ka taka gunda manzon Allah ya taka, ka taka gunda sahabban nan suka taka, kai ka taka duk gunda manzannin Allah zomin sun ziyarci ɗakin sun taka. In kana Arfa, ka taka gurin da mala'iku mafiya daraja a wurin Allah daga cikin manzanni da annabawa sun taka wa'annan guraren. Yaushe za a ce wannan abun ya maka tsada a miliyan 1.500,000? Da haka Allah subhanahu wataala ce wa man kafara fa inna Allaha ganiyyun 'anil alamin. Duk wanda ya kafirce, ma'ana alhali yana da dama sai ya ƙi, to Allah mawadaci ne ga barin bautarsa. Dama bautar in kai ba za ta amfana da Allah da komai ba, kai za ta amfana. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wani sahabi ya tambaye shi wani ɗaki ne, kamar yadda Allah ce inna awwala baitin wudi'a lin-nasi. Sai annabi ya ce lalle ɗakin da aka fara ginawa a bayan ƙasa aka aje shi dan bautar mutane ita ce Ka'aba. Sai sabin ya ce wa manzo Allah summa ai, sannan sai wani ɗaki? Ya ce sai Qudus. Ya ce summa ai, sannan sai wanne? Ya ce sannan sai gunda dukkan riski sallah. Ma'ana kenan wa'annan biyun su annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambata. Kuma annabi ya ce tsakaninsu 40 sana, shekara 40 ne. Bayan Allah ya kaddari masallacin Ka'aba da shekara 40, kuma aka kaddari masallacin da ke Kudus. Abinda muka faɗa daidai muna roƙo Allah subhanahu wataala ya haɗa mu cikin ladansa. Abinda muka kuskure muna roƙo Allah subhanahu wataala ya yafe mana. Wannan kuma kwamitin wazin matasa ne na gayyatar matasa zuwa general meeting ranar Juma'a 10 ga watan 12, gobe kenan insha Allah, da ƙarfe 4:30 daidai na yamma, kuma za a yi ne a masallacin Juma'a da ke GRA insha Allah. Muna fatan Allah ya ba mu ikon halatta. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa sallim. Allahumma yassir wa la tu'assir. Allahumma zidna wa la tunqusna. Daga cikin addu'o'i da za a yi gobe insha Allah akwai gidauniya saboda marigayi malaminmu Malam Sheikh Yakub Muhammad Jama'are da za a ga cikin garin Jama'are mai tawassuli. Muna roƙon Allah ya sanya alkhairi cikin wannan gidauniya da za a yi. Allah madaukakin sarki ya sanya alkhairi, Allah sa a samu fiye da abin da ake nema. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. ربي يسر ولا تعسر. اللهم زدنا ولا تنقصنا. ربنا إننا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين. Kuma mu kaskantar da kanmu, mu sanya wannan ƙasa a cikin addu'a. Yan uwa musulmi, abin da ke faruwa cikin ƙasar nan ya wuce mu rinka zama muna ta taɗi muna zance zance, ya wuce na. Wannan abin da kuke gani yake faruwa a ƙasar nan, bala'o'in sun yi yawa. Ba shine mafita ba mutane su rinka zama ko su zagi shugaban ƙasa, ko su zagi ministoci, ko su zagi gwamna, ko su zagi waye. Wannan ba zai taɓa zama mafita ba. Hasali ma maimakon ya zama mafita sai dai ya girmama matsalar, sai dai matsalar ta girmama. To ai mun zaga, mun zaga, mun zaga, me mafitar har yanzu? Idan abu ya faru mai daɗi, A gode wa Allah subhanahu wataala. Idan abu ma marar daɗi muka ji ya faru, yanzu irin abin da aka ce ya faru a jihar Sokoton nan, waɗansu mutane sun yi ƙaura daga wani gari, ko abin da ya fito da su za su yi ƙaura daga gari, suna tsoron irin wannan 'yan bindiga, bandits suna kai musu hare-hare da sauransu. Suka fito a mota da komai don su yi ƙaura zuwa gunda suke ganin za a samu salama, za a samu aminci. Mutanen suka biyo su, suka buɗe musu wuta a motar kuma suka ƙona su gaba ɗayansu. Kowa yana ganin yadda ake ɗaukowa, mutum ya ƙone kamar gaushin, kamar gawayi, ana binne su. To wannan abin yanzu tun fil azal Allah ya rubuta zai faru. To idan ya faru, me mu abin da ya kamata mu yi? Mu koma zuwa ga Allah, mu roƙi Allah. Ayin kaga wannan abun, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya Allah, wannan al'amari da ke faruwa cikin ƙasar mu, in laifuffukan mu ne, Ubangiji kai mai yafiya ne, sai ka ce Allah ka yafe mana. In laifuffukan wasu mu ne, sai ka ce Ubangiji Allah ka shirye da su, in ba masu ganewa ba ne Allah ka mana maganin su. Amma kana gani sai ka hau kan waya sai ka rubuta, Allah wadaran wannan shugaban ƙasan da muke da shi, Allah wadaran waye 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 waye, mun haɗu da in iskan waye kaza kaza kaza. Wannan ta ina zai zama mafita jama'a? Ta ina wannan zai zama mafita? A ce kullum ya dai mu zagi shugabanni, mu tsine musu albarka, mu ɗaiɗaita su, ta ina wannan zai zama mafita? Yan uwa musulmi, wannan ba zai zama mafita ba wallahi. Abin da zai zama mafita, in mun ga alkhairi mu gode wa Allah, in mun ga wani mummunan abu ma ya faru a ƙasar mu, mu koma zuwa gare shi mu roƙe shi, Allah ka yaye mana. Ba abin da ya fi ƙarfin Allah, babu wani abin da Allah ba zai iya kawo ɗauki a kansa ba. Don haka lalle wa'annan bakunan nan, musamman ku yan uwa matasa, su ne abubuwan in kana bin ido zaka ji baƙin ciki, ka ji takaici, ka ga musulmi babu tarbiyya kwata-kwata, ka ga musulmi kwata-kwata babu tarbiyya, ba daidai ba ne. Wa'annan abubuwa Yahudawa ne da Nasara suke koya mana, sai muka ɗauka kuma su ne wayewa. Abu ya faru mutane su zagi shugabanni ko su tsina wa shugabanni ko su ci mutuncin, ko kuma ya zamanto ƙasa gaba ɗaya ba wani mai faɗa, ba mutumin kirki a wurin kowa. To shi al'ummar in malamai ne su ma a zage su, ta ina wannan zai zama alkhairi? Wallahi mu zamanto masu faɗan alkhairi, masu roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, Allah Maɗaukakin sarki ya kawo mana ƙarshen waɗannan abubuwa. Ai manzan Allah ya ce mana daga cikin waɗanda suke mutuwar shahada, a mu dai a wurinmu musulmai, annabi ya ce akwai wanda gobara ta ƙone shi. Wallahi yana iya yiwuwa shi wanda aka je aka ƙone shi ya zama masa alkhairi a wurin Allah. Yana iya yiwuwa kai da zaka zo ka zagi wani kuma sababin wannan kai kuma ya zama maka sharri a wurin Allah. Shi kan an ƙone shi kuma musulmi ne, kuma ya shaida Allah subhanahu wata'ala shi kaɗai ne abin bauta, ya shaida Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam manzon Allah ne. In Allah ya ga dama sai ya yafe mana laifukansa saboda wannan ƙona shin da aka yi. Kai kuma ka zo ka zagi wancan, ka zagi wancan, ka zagi wancan, yaushe zaka je gun wancan da wancan da wancan ka ce su yafe ma? Ya Allah, muna roƙonka Allah ka kyautata halayenmu, Allah ka kyautata halayen shugabanninmu, Allah ka kyautata halayenmu, ka kyautata halayen shugabanninmu. Ya Allah, waɗannan abubuwa da suke faruwa a cikin ƙasarmu, ya Allah, ba su da daɗi, amma muna tawassuli zuwa gare ka ya Allah. Mun sani babu abin da ya fi ƙarfinka ya Allah. Allah ka yaye mana, Allah ka kawo mana ɗauki ya Allah. Kuncin rayuwa da ake ciki da tsadar rayuwa, Ubangiji Allah ka kawo mana sauƙi, Allah ka kawo mana sauƙi ya Allah, Allah ka kawo mana sauƙi ya Allah. Lalacewar tarbiyya ta matasa da sauransu, Ubangiji Allah ka tarbiyyantar da al'ummar mu. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين.